Hotunan jaruma Maryam Yahaya ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Kamar al'ada ce ga jaruman matan Kannywood yadda suke wallafa hotunansu a shafukansu na sada zumunta, hakan yana janyo cece-kuce kan irin shigar da suka yi. Jarumai mata irin su Rahama Sadau, Fati Washa, Maryam Yahaya da sauransu sukan shiga wata iri kamar ba daga arewacin Najeriya suke ba. Ganin haka kuma su abun koyi ne ga masu kallon su a talabijin. Hakan ya sa duk wani irin shigar da suka yi wadda bai dace ba sai ya janyo cece-kuce. Yayin da Maryam Yahaya ta wallafa hotonta a shafinta na Instagram wanda take kwance kamar amarya tana jiran angonta ya shigo. Masoyanta masu binta a shafukanta na sada zumunta suka ta korafi cewa kan bai dace ba, har ma wasu da kalaman ɓatanci. Hakan kuma Kannywood Celebrities suka wallafa hoton jarumar wadda take zaune sanye da bakar kaya, ba ɗan kwali, sannan kuma da ɗar kunne a hancinta. Hakan gani ake wannan ba al'adan Bahaushiya ba ce. Wani mai suna Dauda Tata ya yi mata comment da cewa sai dai ya yi shi ne cikin harshen Turanci, ga fasaran. Wasu suna zagi kuma ba ita ta yi posting ɗin ba, wasu kuma suna so a rayuwa. Sai Fati Badi ta yi masa martani ita ma da Turanci, ga fasaran, amma ita ne ko? Wani mai suna Suleiman Kumo ya yi comment da cewa ya kamata ta siffantu da al'adun musulmai da musulunci, ta ringa ɗaura ɗankwali kuma ta cire wannan karfen hancinta. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Adam A. Zango da Abubakar Bashir Mai Shadda sun shirya. Yayin da ake cikin watan Ramadan, jaruman Kannywood da dama suna yawan wallafa hotunan juna a shafukansu na sada zumunta, musamman na Instagram. Producer Abubakar Mai Shadda da Adam A. Zango ba sa shiri, amma sai aka ga ya wallafa hotonsu da Adam A. Zango, inda ya yi masa fatan alheri a cikin watan Ramadan, sai dai ya rubuta ne da Turanci, ga fasaran. Da fatan watan Ramadan ya kawo maka zaman lafiya da ci gaba, lafiya mai kyau da wadatan arziki, kuma ya haskaka rayuwarka har abada. Barka da ibada Ado. Adam A. Zango, Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayi. Amin summa amin. Sai Kabir Imam ya yi masa comment da cewa masha Allah, don Allah producer a manta da komai. Don Allah wallahi na yi farin ciki sosai. Allah ya kara haɗa kanku. Muna jiran sabon fim bayan sallah. Hakanan ma Shamsu S. Inuwa ya yi comment, hakika mafarki yakan zama gaskiya. Jiya na gama mafarkin wannan post kuma gashi ya tabbata. Allah ya kara haɗa kanku. Allah ya karɓi ibadunmu. Dama kai muke jira kawai, King of Box Office. Samira Ahmad da Rukayya Dawayya sun yi mubaya'a da maganan Sheikh Aminu Daurawa kan zaman gidan aure. Yayin da malaman addinin Musulunci suna wazi, sukan taɓo abubuwa da suka shafi ɗan adam, inda wasu na musu daɗi wasu kuma ba daɗi, ganin yadda suke yin wazi musamman in an taɓo fanninka.
Sheikh Aminu Daurawa fitaccen malamin addinin Musulunci ne a Najeriya, yakan yi wazi a fannoni daban-daban, garuruwa daban-daban. Malamin ya yi wazi ne akan yadda mai gida zai zauna da matarsa. Samira Ahmad da Rukayya Dawayya da sauransu suka ji daɗi da wazin, inda malamin na cewa abi mata a hankali, ba a fushi da mata. Tsoffin fitattun jaruman matan biyu na Kannywood sun yi fice a zamaninsu. Hakan ya sa suka wallafa bidiyon wazin a shafinsu na Instagram, inda Rukayya cewa take yi ba a fushi da mata, Allah ya saka da alheri malam, kun dai ji ko? Inda Samira Ahmad cewa ta yi ba a fushi da mata, da ka faɗa kuma sai ka ji sanyi a ranka, ai malam wata ma minti 5 ya yi mata kaɗan.
Ta buga waya gida ba a ɗauka, haka ne dama, yi ta bugawa a ɗauka. Ba a fushi da mata. In muka ce za mu dinga fushi, saki za mu ta yi, ko mu ta kai duka. Yi ta haƙuri ka share, in ta maka duk abin da ta ma bayan awa ɗaya sai ka ga da kanta ta zo tana ba da haƙuri. Suna da saurin nadama, suna da saurin fushi, ba sa auna magana, haka suke sakan mana ita. To sai mu daure mu cije mu haƙuri sai abin ya wuce. Ba kai take gaya ba. Ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, sai da ta minti 25 non stop ba wanda ya ce mata ƙara. Sai nace kin gama? Tace nace in ma da wani abin ƙara tunowa. Nace masa ka san wannan magana da take hucewa take yi. In ka tsokani mace ba ta huce. Ta ta faɗa, ta ta faɗa, ni wannan abu, ni wannan zama kaddara ne ma aurenka, ni auren nan kawai dole ma aka yi mun, ni ba ma san ka nake ba, ma ka fita Allah sa kai hatsari mota da kai. Hakurin mace in kace mata in kin fita a bakacin aurenki wallahi sai ta fita. Shedan ne zai ta zuga ta sai ta fita. To kai mai hankali ka ce wa matarka wani ta fita a bakacin aurenta? Ba a faɗa wannan, a daina. Ka ce in kin fita ba za a yi miya da nama ba. Sai ta fi jin haushin wannan. Wallahi in kika kuskura kika fita, kin dai ga na siyo miki tsire, wallahi sai na yi wata guda nama bai shiga baki.
An gargaɗi Mansura Isa ta daina wallafa hoton uwar gidan shugaban ƙasa. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, Mansura Isa, kuma matar fitaccen jarumi Sani Danja, yanzu dai tana ɗaya daga cikin masu ba da gudummawarsu a masana'antar Kannywood, musamman idan wani abu ya faru. Kuma tana ɗaya daga cikin jarumai mata wadda suka auri jarumi kuma suka zauna lafiya. Yayin da ake yaki da wannan cutar da ta addabi ƙasashen duniya baki ɗaya, tsohuwar jaruman ta wallafa hoton uwar gidan shugaban ƙasa Buhari da uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo a shafinta na Instagram, inda suna nuna yadda za a ɗauki mataki a wannan yanayi na cutar corona. Inda suke cewa sai dai da Turanci suka yi. Ga fasaran: Uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari da matar mataimakin shugaban ƙasa Dolabo Osinbajo sanye da fatan fuska tare. Ku sanya naku, ku nemi mutane da ke kusa da ku su yi irin wannan suma don shawo kan wannan cutar tare da ganin mun kawo ta nan ba da jimawa ba. Inda mutane da dama suka yi wa uwar gidan shugaban ƙasa fatan alheri. Sai muka samu wani Hafiz Idris nashi ya bambanta daga cikin masu yin comment, inda ya shawarci Mansura Isa cewa Hajiya Aradu, wancan matar nasa ne ta, ki daina sanya face nata a page naki, za ki fara bakin jini, shawara kyauta. Adam A. Zango ya jagoranci ƙarfafa yadda Ibrahim Yala ke jin daɗi. A watan Ramadan nan ne jaruman Kannywood suna yawan wallafa hotunan kawunansu a shafukansu na sada zumunta, musamman na Instagram.
Adam A. Zango ya jagoranci ƙarfafa yadda ficaccen mawakin nan Ibrahim Yala ya yi fice ne a waƙoƙin siyasa ke jin daɗi. Ya yi hakan ne inda ya wallafa hoton mawakin a shafinsa na Instagram a ranar 20 ga watan Mayu, wadda ya yi daidai ga 27 ga watan Ramadan, misalin ƙarfe 5 na yamma, inda yake cewa gaskiya Yala kana jin daɗi, kaga yanda ka kumbura kuwa? Ibrahim Yala cewa ya yi ba kumburi ba ne, kiɓa ne Adam A. Zango, amma shi El Mu'az kaga shi tashi kiɓar sanyi ne. Amma sha'awa nake baka ko na burge ka ne saboda na ji kana yawan tambaya. Fitaccen producer Naziru Ɗan Hajiya cewa ya yi wallahi kuwa ga shadda ɗanya. El Mu'az cewa ya yi sunan wani gari a Kaduna Hunkuyi. Adam A. Zango Ibrahim Yala. Ibrahim Yala cewa ya yi ko ba Hunkuyi ba? Hunkuyi yana can Abuja kasan shi. Fitaccen darekta Sanusi Oscar Fofoto cewa ya yi ai sakamakon can ɗin ne. Ibrahim Yala, Naziru Ɗan Hajiya, Adam A. Zango. Wata mai suna Rukayya Hassan Adam cewa ta yi shi dai bai ci kuɗin mawaƙa ba. Ibrahim Yala cewa ya yi gaya mishi dai. Maryam Yahya da Salma Kwana 90 alaman zuciya da wuta suka tura. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.